وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها. Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1000 da wanda ya daidai da 12 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani a kowace shekara cikin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi tafsir a shekarar da ta gabata. Yau gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawa da buwaya ce ya sake dawowa da mu domin buɗe wannan tafsirin na Alƙur'ani mai girma, littafin da farawar shi zuwa ƙarewar shi duka zancen Allah ne. To kamar yadda muka al'adanta, kowace shekara mukan buɗe karatunmu da wasu bayanai muhimmai. To bana muna da muhimmin bayananmu waɗanda za mu ɗauki wasu kwanaki muna tattaunawa wani muhimmin topic. To amma kuma akwai wata matsala gama gari a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, wadda lalle ne mu ba da wannan yinin na yau Domin tunatarwa ga al'umma kan wannan matsalar. Wannan matsalar kuma ita ce matsala ta yunwa da kuma tsadar kayayyakin masarufi. Wallahi ɗan Najeriya yana cikin wahala. La haula wala quwwata illa billah. Ana cikin yanayi. Ai tunatarwa game da wannan yanayin. Ana cikin fitinar kuma kunnuwar kan Ramadana. Ramadana ya hudo kuma sai fitinar ta ƙara lillinkawa. Na sayi shinkafa kamar sati 3 gabanin Ramadan. Na ji farashin wanda Allah ke saukar da bala'i cikin shi ko wata ne na alkhairi. Ayyuka na musulunci waɗanda a kowane lokaci suke cewa mai imani da Allah shine Ubangijinmu, ko mai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Amma abin takaici, mu ɗinnan kuma idan watan Ramadana ya zo mu ne muke ta ƙara mahaja tsada, muna ta lillinka farashin abubuwa. Sharrin da ke cikin zukatanmu wallahi yana da yawa. Don haka malamai ko ina suke ta bayani akan wannan tsadar, bugu da ƙari kuma ga Ramadana ya shigo tsadar ta ƙaru. Musamman mu da muke cikin Sokoto ma ga mu cikin tsananin zafi. Mutum yana tafiya kamar ana feso mishi wuta, kuma ya shiga shago sayan kayayyaki ya tarar da su lillinka. Masu hannu da shuni kowa ya jimƙe hannu. Ga al'ummar Annabi Muhammad cikin wahala, amma kuma ga masu abin wasu sun mallaki kuɗi biliyan kan biliyan. Ga wani tare da yara ƙanana, tare da ne cikin wahala, an kwan cikin wahala, ga yunwa, amma kuma shi yana can cikin ni'ima, bai kosa abin da yake ba, bai kosa abin da ake ba, ko ba ruwan shi da talakawa, bai damu da su ba. Ga malamai a ko'ina sai wakurwa ake ta yi, ana ta wa'azoza, ana ta tunatarwa, amma duka tunatarwan tana ƙarewa ne ta shiga cikin wannan kunnen ta fita cikin wancan, shikenan an gama. To uwa musulmi, dole ne mu tunatar da junanmu cewa ba nan duniya ake tabbata ba. A amfanar ɗanta da komai, ɗa kuma bai iya amfanar uwarsa da komai. Ba wani wanda ke taimakon wani, abin da ka aikata shine za ka girba. Don haka mu ji kiraye-kirayen da malamai ke yi, farawa daga shugabanni waɗanda ku Allah ya jibinta ma al'amarin al'umma. Shugabanni kuma da sama har ƙasa. Wannan is a special calling. Ina shugaban ƙasa yake? Ina kuma makarabai nai? Ina kira gare ku ku ji tsoron Allah. Ina gwamnoni suke? Kuma ban ɗebe kowa ba, dukkanin gwamnonin.
Ina ko muƙarrabansu, ban ɗebe kowa ba, cewa ku ji tsoron Allah. Ina sauran sarakuna da hakimai da duk wani wanda yake da. Akwai wata kisa, duk da yake ban haƙaƙe isnadinta ba. Wata mata ce mai rauni. Wannan matan ba ta gani. Umar Al-Faruk, gabanin khalifancin shi, gabanin ya karɓi shugabancin al'ummar musulmi, ya gano gidanta. Saboda imani, ɗan aljanna wanda tuni Annabi ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna. Annabi ya ce hazani sayyida kuhuli ahlil jannati. Da speaker na House of Rep na aljanna. Idan kana nema, Annabi ya ce ka yi dubi zuwa ga Abubakar da Umar. To amma sai ga Umar yana ɗaukan ruwa ya ɗora bisa kai, ya kai ma wannan boya Allah. Ya zo jibi, kullum ya zo sai ya tarar da an gama aiki, sai dai ya ƙaƙar wani aiki ya yi mata wata hidima. Ya ce kai wallahi sai na laɓe na gano wane ne ke riga na zuwa ga wannan aikin na shiga aljanna. Sai Umar ya laɓe, yana laɓewa sai me yake gani? Sai ga khalifan manzon Allah Abubakar As-Siddiq al-Akbar ɗauke da tulun ruwa nan, ya ɗauko abinci nan ya kawo mata, ya share mata gida, ya goge mata komai, ya fita. Sai Umar ya riƙe Abubakar ya ce wallahi dama kai nake tunanin za ka riga ni ga wannan aikin, don dama ga dukkanin aiki alkhairi kai kake riga na. Abubakar a lokacin shine khalifa, yana ganin haƙƙin Allah ne a kai ne, kada wannan baiwar Allah ta kwanci cikin ƙishirwa gobe kiyama Allah ya tambaye shi. Abubakar yana tsoron ta kwana da yunwa Allah ya tambaye shi, tare da cewa faɗa aljanna ne tun a nan duniya an ba shi certificate na aljanna. Yana riƙe da wannan certificate amma kuma yake wannan hidima, yana ganin dai har gobe akwai haƙƙin Allah a kai ne saboda fashi shugaba ne. Umar Al-Faruq, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana garin Madina ya cika da 'yan kasuwa ana ta hada-hada. Sai Umar ya riƙa hannun Abdurrahman bin Auf, wanda da shi aljanna ne to a nan duniya. Suka kama hanya suka ya ce zo mu je mu zagaye gari domin mu yi gadin al'ummanmu. Kada Allah ya tambaye mu gobe kiyama wani daga cikinsu yana cikin wata matsala ba mu sani ba. Ke wai ke wace irin uwa ce? Ko wace uwa idan yaron tana kuka za ta tashi cikin firgici, amma ke ga ke cikin yanayi bake ko damu ba. Sai ta ce da Allah bawa Allah ka ƙyale ni. Ta ce mu talakawa ne, albashin da ake yankawa na gwamnati ana ba mutane, shugaban musulmi Umar bai ba yaro sai an yaye shi, domin shi gwamnatin Umar kowa na da albashi a cikin gari sai an yaye su. Ta ce to Umar bai ba da albashi ga janta mata, aka rubuta duna mutuwa. Wallahi mutuwa ake ta yi, wanda ya zo makabarta kuma zai shaidi haka.
Duk wani mai hawan jini dattijo ya buga gaban ba. Don haka ya shugabanni na wannan al'ummar, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki matakai waɗanda al'umma za ta fi misalai masu nuna yadda ya kamata a yi shugabanci. Wata rana fa ya haɗu da wata tsohuwa, ita bata kosa Umar ɗin ba ne, domin suturar jikin shi bata nuna cewa shi Umar ba ne, sutura bata gwaji cewa shi Amirul Mu'minina ba ne, sannan yanayin jikin shi ma bai nuna cewa shi Amirul ba. Za ka gan shi ya cika ya yi faɗi, a'a, ba za ka gan shi da wannan ba. Za ka ga fata shi irin fatan talaka, sutura shi irin ta talaka, yanayin rayuwar shi irin na talakawa, haka za ka wannan tsohuwar. Ina tsohuwar ta kaka ai muna cikin musiba, muna cikin talauci, muna cikin mitana ta kokewa. Umar ya ce bata bai ta ce wallahi yau tun tsawon zamani kaza albashi na bai iso mini ba. Dan albashin nan da ake ma mutane, Umar ya riƙe min albashi na. Sai ce ya ke tsohuwa, ba ki ganin cewa Umar bai san da labarin? Ana haka suna ɗumi da tsohuwar, sai ga Ali bin Abi Talib tare da Abdullahi bin Mas'ud sun zo wucewa, sai suka ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina. Sai tsohuwa ta dafe kai tana kuka, ta ce subhanallahi, ta ce na zagi amirul mu'minina gaban shi, subhanallahi, yau na shiga uku. Umar ya ce ba ke ki shiga uku ba, Umar ga talaka da Allah ya dora mishi haƙƙi nai yana kwana da yunwa, alhali Umar bai sani ba. Ya kai can Umar da ya bari yana kiyon dabba, dabba bata san dabba ba ta da abinci, Umar bai san ba ta da abinci ba. Nan take Umar sai ya nemi takarda ya yi rubutu, babu takarda, sai ya yage rigar shi, ya yago ni kyalle ga rigar shi, ya tambayi wannan tsohuwar ya ce ina roƙonki, duk albashin da kika rasa ki yi mai kuɗi domin ki ceci rayuwar Umar da shi. Ta aminta, ta ce tana son ya bata kuɗi masu adadi kaza. Sai Umar ya rubuta, wannan matar Umar zai bata kuɗi adadi kaza domin ya fanshi kanshi, domin gobe kiyama in an je wurin Allah an haɗu, kada Allah ya tsare shi game da sha'anin matan nan. Bayan ya rubuta ya ce ko masu shaida a Abdullahi bin Mas'ud. Don haka Umar ya ce zai biya ta. Alƙawalin da muka ɗauka, ku sa shi cikin likafani na, ku sa shi ga hannuna domin in tashi da shi gobe gaban Allah. Ina tsoron in tashi gaban Allah ya tambaye ni ban da shaida, don in tashi da shi gaban Allah ina riƙe da shi ranar da Allah zai tsare shi wa gabanni. Muna da hadisai game da shugabanci waɗanda ba su da daɗi. Shi yasa wanda duk aka ɗauki wani jagoranci aka bashi, wallahi ba abin farin ciki ba ne, wallahi abin baƙin ciki ne. Dai gaske shi ta walwale shi ko kuma zaluncin shi ya ƙara tsuke shi cikin waɗannan maruruwan. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi dai talakawa na cikin matsi. Sa'an nan na biyu, akwai 'yan kasuwa waɗanda suke ɓoye abinci sai ya yi tsada sannan su fitar ko? Waɗanda Na duba ban da kuɗi, sai na ce gobe zan dawo. Jiya na ɗauki kuɗi na je, ko da na je abin ya ƙara kuɗi, kuma ƙari mai ban tsoro, ƙari mai ban firgita. Na ce kuma ya aka yi haka? Ya ce ba ka ganin azumi? Ni ce yanzu Ramadan jami. Ya ce mala'ikun da ke sauka a wannan daren na Lailatul Qadari, daren da aka saukar da Alƙur'ani, daren da ya fi kowane dare daraja. Ya ce wallahi mala'ikun da ke sauka kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, ya fi kowa alkhairi. Bai son ya kwana da wata dukiya, bai son ya ga naira ta kwanga hannun shi, ya fi son ya yi haka da ita, ya yi haka da ita, ya yi haka ya tarabewa. Har ma ya ce wanda ake bi bashi ya zo in biya mishi, wanda kuma ya samu ya kai ma iyalin shi, shi bai da buƙata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da alkhairin gana shi, to kuma ya fi yawaita alkhairi a cikin watan Ramadan. A watan Ramadan Annabi ya fi yawaita alkhairi. To kai dai in Annabi kake, kana cikin layin su As-Siddiqul Akbar, su Umar Al-Faruq, to ka ci gaba da aikin matsar da bayin Allah. To amma dai ka sa akwai ƙananan yara waɗanda Allah bai haƙuri a taɓa su. Idan ma ya je ƙofar wani babban gida za a kora shi, ba za a buɗe ba, saboda shi talaka ne. Idan ya yi magana ba za a saurara ba, idan ya nemi aure ma ba za a ba shi ba. Rigan shi ta yage. To amma yana da wata daraja a gurin Allah. Yana da wata daraja a gurin Allah. Annabi ya ce lau aqsama ala Allah la abarra. Irin wannan bawan da ka rena ba wai roƙo Allah zai yi ba. Idan ya buɗe baki ya ce Allah na rantse yau sai ya koma tsakiyar kunturu a Sokoto, wallahi sai kankara ta fara zubowa yau a cikin Sokoto. Yin wannan aikin da kuke yi, Allah madaukakin sarki na cewa innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم.
Su yawa. Na ji wani ya ce wai wannan ayar ai ba wannan ne sababin nuzul nata ba. Muka ce ai al-ibratu li umumil lafzi la lil mutlaqi sabab. Ayar duk inda ta zagayo to za ta yi aiki gare shi, ba sai inda sababinta yake ba. Don haka ka je ka karanci musalol hadis, baka karantu ba shi yasa kake wannan magana. Ka je ka karanci usulul fiqh, baka karantu ba. Da ka karanci usulul fiqh da baka faɗi wannan maganar. Wani ma laifi na yake gani. Nace don nace a sauƙaƙa ma talaka kuma laifin me na yi? To mazhaba ta a tausaya ma talakawa wallahi ita ce mazhabar Annabi Muhammad. Kuma ita ce ta su As-Siddiqul Akbar. Kuma ni ina bisa gare ta. Kuma ina kiran kowa ya dawo a kanta. Kamar yadda Alfazazi ke faɗi halilai ya uja bil muhassabi wanzila ko? Ai wannan almuhassab ɗin da ya kira ya ce ka zo gare shi ka sauka, ba wani abu ba ne fati Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, rafin Annabi ne, inda Annabi ya zauna.
Ko shekaran jiya a cikin karatun da muke Abu Dawud ne ko cikin Riyadus Salihin mun karanta. Riyadu ne ko mun karanta bayani irin wannan. Rafi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda metaphorically idan ka ɗauka yana magana fati Annabi. Muna da hadisi na wani, amma wannan bawan Allah ɗan ya ce, eh to, na kasance na horon yarana da suke kula min da kasuwanci na, duk inda suka ga wanda yake cikin tsanani to su sassabta mishi, wanda ma suka ga ya shiga wani ne amma ya fi mishi. Da wai yana cikin littafin ‘yan wuta kan wannan aikin da ya aikata, ainihin mujallad na 4 shafi na 360 da littafin al-Muslim bi sharhin Nawawi mujallad na 10 shafi na wasu aka yi ta kisansu saboda yin al'amari ya kai wani tura ta kai bango, ba a san yadda al'amari zai koma ba. Su kuma ina masu hannu da shuni? Shin tara dukiyar shine hikima? Allah Maɗaukakin sarki na cewa wailul, bai da lokacin ma buɗe littafin Allah ya karanta, bai da lokacin da zai iya wa Allah sujuda biyu cikin dare. Sannan kullum tunanin ake ya za a matsar da talaka a samu riba ta yi yawa, dukiyar ta ƙaru. Don haka ya tara dukiya tiriliyan gare, ya tara dukiya biliyan gare. Ya zo same ni ya ce, malam, ka ga yadda al'amari ya kasance. Ya ce wallahi abin da ke faruwa gashi an auna ni an gane ni ina da rashin lafiya ta kansa, kuma ɓatattar kansa, kuma ta riga ta kai corona mutu. A faɗa mini ya ce, malam, mun tara abin da bai da daɗin faɗi, mun tara dukiya wadda ba ta da amfani. Ya ce ba sai na faɗa maka yadda muka tara dukiyar nan ba. Ya ce amma gani abin ta zanka kwantawa inda na tsara wasu ƙa'idodi za komi. Ya ce da na dawo za mu fara gine-ginen makarantun ne, za a sai filaye a gina makarantun ne, za a yi mi, za a yi mi, za a yi mi, za a yi mi. To ko tafiyar ba a kai gayi ba, sati 3 Allah ya karɓi rai ne. Don haka a fito da dukiya a ba al'umma, kada a bar mutane suna kwana da yunwa, kada a bar mutane suna kwana cikin matsala. Allah Maɗaukakin sarki ma a wani guri yake cewa falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba ko aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Allah ya ce to ga wani abu, falakta hamal aqaba, shin ba za ka afka ma aiki na suicide na masu kuɗi ba? Ba wannan suicide na bomba, aiki mai matuƙar wahala wanda da ka yi shi ka samu matsayi wurin Allah. Manya-manyan ayyuka masu wahala, al-iktiham, duk inda ka ji an ce iktiham to afka ma wani abu na mai wahala. Al'aqaba kuma hanya ce ta cikin dutse, tafiya cikin hanyoyin dutse aiki na mai wahala. To ba za ka ɗauki irin nauyin nan, nauyin ayyukan nan na musulunci ka yi aiki da su ba. Malamai suka ce waɗanne iri ne? Suka ce to Allah ya faɗe su. Ya ce wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake ce ba ayyuka masu wahala masu mugunyan lada? Ga wahalar yi saboda shaidan bai bari. Amma tari da yadda Allah cikin ayyukan nan tari tari. Sai ya ce fakku raqaba. Ya ce na farko yanta wuyan, kalma ce mai faɗi. Ka zauna duk inda ka ga wani ana bin shi bashi ka biya, ka yanta shi daga bashin. Ka je gidan kaso, prison, Ka ‘yanta mutane. Wata mata da muka sa aka fitar da ita, wai shinkafa take sayarwa, tana sayar da wannan shinkafar, tana an saga hannun wani mai hali tana sayarwa, kuma ga marayu gare ta, sai jari ya lalace. Shi na yasa aka ɗauke ta aka kai ta aka rufe. Aka zo sai da aka biya kuɗi, ga ta da goyo cikin gidan yari, cikin zafi, cikin da goyo akan shinkafa. Nawa shinkafa take? Naira 180,000. Akan haka yasa aka yayi amfani da ƙarfi aka ɗarme ta. Kwanakin baya wasu waɗanda 'yan gudun hijira da bandit ke koruwa, wasu sun zo, suka zo musu da kuɗi, suka ce su bar musulunci su dawo addinin Kirista, kuma suka yadda. Aka ba su kuɗi, kuma aka yi alkawali, gashi an yi agreement, za a ɗauki wasu 'ya'yansu a kai su Jos, wasu za a ɗauke su a kai su Ibadan, wasu za a ɗauke su a kai su ina, sannan za a fitar da wasu daga cikinsu ma har ƙasar waje. Don haka yanzu kun ga idan an koro muna mutane da ƙauyuka sun dawo cikin gari suna wahala, kuna ganin su kuna ƙyale su, to ga abin da ake tallata musu nan yanzu. Na ɗauki waya na buga ma wani, to malam, wallahi wa'annan abubuwa mu dai al'ala dai shi mana sauƙi, ya kashe waya. Wanda da zan ce mai mai girma wane ya ce a yi kaza, wallahi yana tuntuɓi. Na tarbi wani, shi ma dai Annabi Muhammad ba shi bai iyawa, shi ma ba na Annabi Muhammad ba ne. To ayyuka ne masu wuya ga masu kuɗi, suna Allah ya ambata. Ka samu daraja, ka samu girma, ka samu ɗaukaka. Da ƙyar na samu aka samu kuɗi aka fanshe su. Shi ne abincin shi na yini kuma sai gobe. Masu rubutun laifinka sun ƙalla alƙalami ma, sun karya alƙalami. Ma shi ita ya Usman. Ya ɗaga hannu ya ce, Allahumma la tansa hazal yawm li Usman. Ya Allah, kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Abubakar Umar ya raba dukiyar shi biyu ya zube. Abubakar ya kwashe duk komai. Manzo Allah ya ce, ya Aba Bakarin, ma tarakta li ahlika? Ya ce, taraktu lahumullah wa rasulahu. Don haka Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما
Haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake kira zuwa ga mu'minai wayanda suka yarda da Allah shine ubangijinsu, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Jikokinsu as-Siddiqul Akbar ya ce an fi qumin ma razaqnakum, ya ce ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Kada wanda gidan shi za a dafa abinci a cinye ba a ba makwabci ba. Masu kuɗi a dafa shinkafa a fitar, a yi kunu a fitar da shi. Ka ƙulla shinkafa ga leda. Yanzu take da tsada ko? Ka ga yana cike abin da ake ce ma iktihamul Aqaba. Wanda in masu kuɗi yan uwanka suka al'umma cikin bala'i, ga al'umma cikin musiba, ga ka kana ta taskace dukiya. Yace to ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi, ko gabanin yin ya zo wanda babu kasuwanci cikin shi. Yini ne na bala'i, yini ne na musiba. Zufa ta gama, sa'an nan ta yi amayo zufan har sai zufa ya kai ma wani ga idon sau, kai zufan ma zai kai zuwa ga gwiwa. Mutum yana tsaye cikin zufa, zufa ga gwiwa, Mutum zufa ya kai har zuwa ga maɗaurin wandon shi, ga ƙugun shi, ya kai ga cibi, ya tsallaka har ya kai ga ƙirji, zufa har ya kai ga baki, ya nema mutum linzami. Kuma zufan nan tafasa yake yi saboda ga rana nan kusa ga kanun mutane. Internal temperature of 20 million degrees Celsius. Narkakken ƙarfe ma 6,000 degrees Celsius yake. Narkakken ƙarfe 6,000 degrees Celsius ne. Ƙarfe ya yi zafi, ya yi ja har ya kai ga yana ɗiga, a ɗiga maka shi degree Celsius 6,000 an ka ɗiga ma. To rana tana kusa gare ka mai degree Celsius miliyan 20. Menene amfanin dukiyarka? To amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan da ya ciyar da dukiyar shi a wannan ranar, Allah ba zai bar shi cikin zafin wannan ranar ba. Ya ce wallahi zai ɗauke shi a kai shi cikin inuwa ta sadaka. Inuwar sadaka kuma babu wani air condition. Daɗa a government house ne ko a wata barin wane ne, sanata kaza ko? Ya ai wane kaso ne, shi ya ɗan mai gindi. To babu wannan soyayyar. Wannan yini yini ne na bala'i. Za ka ga mala'iku suna saukowa masu siffofi daban-daban. Sama ta kyakkece, ta koma jajir kamar fatar akuya tana ɗiga. Iskan bala'i yana kaɗawa ko'ina. Lokacin na ɗan Adam zai aza hannu bisa kai ya ce, "Ya laitani kuntu turaba, ya kai cuna ina ma a ce na kasance turɗa ma da ya fi min rayuwa." Don haka masu kuɗi a fitar da abinci a ciyar da talakawa. Insha Allahu ta'ala ban gama wannan bayanin ba. Zan kammala shi zuwa gobe insha Allahu, sai mu shiga cikin topic inda ya kamata a ce mun shiga. Ana gwada mini lokaci, ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komi ya so za mu ci gaba da karatunmu inda muka kwana a yau. Qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik.